Bismillahirrahmanirrahim. Sake ɗago rikitattun idanun shi yayi yana kallon umminsa da su. Wani abu ya ji ya taso masa ya riƙe masa ƙirjinsa gam, tare da jin wani abu ya tsaya masa a wuya. Ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi ballantana ya ce mata wani abu. A hankali Ummi ta numfasa sannan ta ci gaba da maganarta. Irin wannan auren kawai zan iya yarje maka ka yi. Dan ba zan taɓa yarje maka ka auro matar da na san tafi Zinat ɗina da komai ba, baya ga ƙasƙantacciya mara galihu. Da ƙyar Dini ya samu ya haɗe abin da ya ji ya tsaya masa a maƙoshinsa, sannan a hankali ya iya buɗe bakinsa tare da kiran sunan umminsa. Haba First Love, ta yaya a matsayina da girmana na bige da auren ƙasƙantacciya kuma mara galihu? Ummi ta katse shi tare da ɗaga masa hannunta. Sanin halinka da na yi shi ya sa haka, kuma sanin burin kalar macen da kake muradi tun farko ya sa na ce haka. Ko ka manta ka taɓa gaya min irin kalar macen da ka fi so ka aura? Kafin daga baya ka dawo ka ce min Zinat kake so, wanda ni ban san dalilin da ya sa ka canza ra'ayinka ba. Don haka ba na son sake jin komai daga bakinka. Muddin kana buƙatar ka ƙara aure kamar yadda ka buƙata, to sai dai ka auri irin kalar yarinyar da nake so. Idan kuma ka ga ba za ka iya ba, kana iya ci gaba da zama tare da matarka har sanda Allah zai kuma azurta ku da samun wani cikin. Cikin sanyin jiki ya dinga girgiza kanshi kawai, yana ji tamkar mafarki yake, ba gaske ba ne wai yau umminsa ke shirin shirya masa irin wannan auren saboda farin cikin Zinat. Shin wane irin ƙauna ce a tsakanin Zinat da umminsa? Ai bai sani ba, a fili ya yi maganar, sai ji ya yi ta ba shi amsa da ƙauna irin ta ɗa da uwa. Numfashi ya shiga saukewa a hankali, ya yi shiru tare da sake lulawa duniyar tunani. Tsawon lokaci sannan Ummi ta ce, ka yi shiru baka ce min komai ba game da amincewa da auren irin yarinyar da nake so, ko kuma ka fasa auren gaba ɗaya. Zuru ya yi kawai yana kallon mahaifiyarsa. Abu na farko dai baya jin zai iya dukkan abin da umminsa ke so. Haƙura da auren da yake son yi tamkar bai ruguza zuciyar Zinat ba ne. Sannan kuma auren irin kalar yarinyar da umminsa ke so tamkar zubar da kimarsa da ajinsa ne. Shi ya fi buƙatar auren macen da ta amsa sunanta, ta yadda Zinat ɗin karan kanta za ta raina kanta. Amma sai gashi Ummi ta kasa ta tsare, tana neman kwafsa masa. A madadin ya haƙura duka, gara ya auri koma wace irin mace ce, ko don ƙuntata wa zuciyar Zinat. Domin shi karan kansa ya san irin yadda Zinat ke tsantsar ƙaunar shi da kishinsa. Babu abin da zai haukata ta a tashin farko da ya wuce ta ji zai ƙara aure. Wani sanyi da farin ciki ne suka ziyarci zuciyarsa a lokaci ɗaya, tamkar wanda aka wa albishir da gidan aljanna. Take ya ji ya amince da hukuncin umminsa, don haka ya ɗago da rikitattun idanun shi suka haɗa ido da umminsa. A hankali ya buɗe bakinsa tare da cewa, shikenan First Love, ba damuwa, na amince, ki yi kawai kamar yadda kike so. Ummi ta ce, very good, sai dai kuma zan so maganar ta tsaya ni da kai ne kawai, ban ce ka sanarwa da kowa ba, ko da kuwa Faruk ne. Zinat kuwa idan lokacin da ya kamata ta sani ya yi, ni da kaina zan sanar mata. Sai abu na gaba, wanda umarni ne zan baka ba shawara ba. Ina son Zinat ta ci gaba da karatunta, sannan kuma ka canza mata motar hawa. Shi dai Dini zugum ya yi yana kallon Ummi. Abubuwan nata sun daina bashi mamaki sun koma bashi tsoro. Rintsa idanun shi ya ce, na ji. Ummi ta ɗan murmusa jin ya amince ta ce, to Allah ya yi maka albarka, ya albarkaci auren da za ka yi. Da ƙyar Dini ya iya buɗe baki ya amsa mata da amin. Cikin wani irin yanayi wanda kwata-kwata Ummi bata taɓa ganinsa ciki ba, ya miƙe tsaye tamkar mai koyon magana ya buɗe bakinsa yana wa Ummi sallama. First Love, ni zan wuce gida. Ya soma taku cikin isa da ƙasaita don barin ɗakin. Cikin sanyin murya Ummi ta kira sunan shi, Dini. Ɗan tsayawa ya yi tare da juyowa suna fuskantar juna da Ummi. Idanunta ta zuba mishi kawai tana kallonsa tare da nazarinsa, ganin yadda gaba ɗaya yanayinsa ya sake sauyawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya sa ta ce, ka tsaya ka ci abinci, don da alamu kana tattare da yunwa. In ya so zuwa anjima sai ka wuce gida ko? Shiru kawai ya yi yana kallon umminsa. Hakika umminsa ta fi kowa sanin ko waye shi, ta fannin halayyarsa da abin da ke tattare da shi. Sai dai shi sam bai jin zai iya sa wa cikinsa komai a halin da yake ciki. Damuwarsa da yake tattare da shi kaɗai ya ishe sa, ba sai ya ci wani abu ba. Ya fi son ya je gida kawai domin yana buƙatar sake nazari akan maganarsa da Ummi. Don haka ya ɗan narkar da fuska alamun baya da buƙatar cin wani abu.
Bata rai Ummi ta yi ganin yadda ya yi, sannan ta miƙe tsaye ta nufi hanyar kicin. "Ka bani nan da minti 10, yanzu zan gama haɗa maka abin da za ka ci. Ka ji soja na?" Ta faɗi haka tana ƙarasa shiga cikin kicin ɗin. Ya san halin Ummi sarai tamkar yunwan cikinsa, muddin ta ce ga abin da take so to kuwa ba ta da muradin musu ko jayayya. Don haka jikinsa a sanyaye ya juya ga hanyar step. A hankali ya shiga ɗakinsa, tsit ko ina ba motsin komai, inda sabo ya riga ya saba da rashin hayaniya. Domin shi mutum ne da ba mai son hayaniya ba, ballantana kuma a part ɗinsa. Komai yana nan tsaf kamar yadda ya bari, tamkar yana rayuwa a cikin ɗakin, wanda ya san wannan duk cikin kulawar umminsa ne, saboda mace ce mai tsananin tsafta da ƙyanƙyami. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce ya soma cire kayan jikinsa, ya ja towel ya ɗaura tare da shigewa bathroom ya sakarwa jikinsa shower. Yana fitowa bai wani tsaya shafa mai ba, ya buɗe wardrobe ɗinsa, nan ma komai a tsaftace yake. Ƙamshin turarensa da ke tashi a gurin, wani irin sanyi da daɗi ya ji ransa ya yi. Take kaɗan daga cikin damuwar da ke tattare da shi ya ragu. A hankali ya sa hannu ya zaro jallabiya coffee colour ya zura a jikinsa, ba ƙaramin kyau ta masa ba. Fitowa ya yi daga ɗakin nasa ya wuce kai tsaye ainihin main falo ɗin gidan. Ummi ya iske zaune ita da Zinat suna magana ƙasa-ƙasa. Duk da bai san abin da suke tattaunawa ba, amma jikinsa ya bashi maganar shi suke yi. Don haka kallo ɗaya ya musu ya ɗauke idanun shi a kansu ba tare da ya ce komai ba. Direct dining area ya wuce, yana jin yadda ƙamshin abincin ke tashi ta ko'ina a gurin, da dukkanin alamu umminsa ta gama shirya masa abinci kamar yadda ta ce. Ya zauna ba don yana buƙace da son cin wani abu ba, sai don faranta ran umminsa. Shiru ya yi tare da rintsa idanun shi yayin da zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri. A hankali ya kamo leɓen shi na ƙasa yana cizawa sannu-sannu. Maganar da Ummi ke yi da Zinat kuwa ba wata magana ba ce illa faɗa da take sake yi mata akan abin da ta yi, tare da bata shawarar hanyoyin da za ta bi gurin shawo kan mijinta cikin sauƙi. Sosai jikin Zinat ɗin ya yi sanyi likis, ita kanta ta san inda Ummi bata kasance ‘yar uwa ga mahaifiyarta ba da haƙiƙa ya ci a ce yadda ta zubar da cikin jikanta, Ummi ta sa ɗanta ya ƙarasa tsinke igiyoyin aurensa a kanta. Amma sai gashi hakan bata faru ba, sai ma nusar da ita take yi akan yadda za ta sake mallakarsa a tafin hannunta. Ummi daban ce a cikin mutane, kuma zuciyarta mai kyau ce ba kamar ta irin sauran mutane ba. Kuma Allah ya yi ta mai tsananin zumunci ce. Ummi ta ƙarasa zancen da, "Maza tashi ki je ki kula da mijinki, amma ki cire wannan tsoron nasa da nake hangowa cikin ƙwayar idanunki." Da ƙyar Zinat ta samu ta miƙe tana mai ɗaga wa Ummi kai alamun taji. Kusan minti 10 ya yi zaune a dining table ba tare da ya san takamaimai akan abin da suke tattaunawa ba. Ganin yadda umminsa ta bar shi gurin zaune tamkar wanda ba shi da aikin yi ya sa ransa ya soma sosuwa. Yana ji a ransa da zai iya zuba wa kansa abinci da ya yi ya ci ya gama ya kama gabansa, don kwata-kwata baya ƙaunar abin da zai sa shi zama inuwa ɗaya da Zinat. Cikin haka ya jiyo takun alamun ana tahowa dining ɗin, wanda ya tabbatar wa kansa ba takun umminsa ba ce. Zinat ce yake tahowa gare sa don ya san takun kowanne daga cikinsu. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso har inda yake. Wanta na wani irin mugun faɗuwa. Ta rasa dalilin wannan masifar da duk sanda za ta ga wannan yanayin na Dini zuciyarta ke tsinkewa. Jarumta ta aro wa kanta ta manna wa jikinta, cikin dakiya ta soma ƙoƙarin zuba masa abincin. Shinkafa ce da miyar farfesu na catfish da ta sha kayan haɗi, take ƙanshin abincin ya sake tasiri a hancinsa. Sai da ta haɗa masa komai yadda ya kamata sannan ta yi rolling ɗin tebul ɗin. Plate ɗin abincin ya tsaya a gabansa har za ta bar gurin saboda ba za ta iya jure tsayuwa kusa da shi ba tsabar tsoronsa da take ji. Karab suka haɗa ido da Ummi, ta harare ta tare da yi mata alamun da ta zauna. Don haka ta samu guri ta zauna cikin kujeran da ke zagaye da dining table ɗin. Ganin haka ya sa Dini ya sake tamke fuska ta mau tare da jin wani irin matsanancin haushinta. A hankali ya soma buɗe rikitattun idanun shi suka kai kan abincin da ke gabansa. Cike da mazantaka ya soma cin abincin da bai yi niyya ba. Loma biyu ya yi zuwa uku ya tura plate ɗin, don kwata-kwata baya jin zai iya cin wani abinci mai yawa don baya jin daɗin jikinsa gaba ɗaya ma. Wani irin beating zuciyarsa ke masa wanda ya rasa dalilin jin haka. Damuwar da ke tattare da shi daban ce yayin da wannan yanayin bugun zuciyarsa yake daban. Ɓangaren Ummi kuwa addu'a take ta yi wa yaran nata akan Allah ya daidaita tsakaninsu. Jiki babu ƙwari ya miƙe stool, bai kalli inda Zinat ɗin take zaune ba.
Ita kuwa Zinat kanta na sunkuye a ƙasa ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Gurin da Ummi ke zaune ya ƙaraso, fuskar nan tasu tamke kamar hadari, babu walwala a cikinta. Muryarsa a dake ce, "First Love, ni zan wuce yanzu kan." Ummi ta ɗago tana kallon yadda yaron nata ya haɗe rai ga wata uwar rama da ya yi. Sosai take nazarinsa, sai ma ta ga alamun kamar zazzaɓi ne a tare da shi. "Dini, bayan damuwar da ke damunka, akwai wani abu ne da ke damunka?" Dini ya ce, "Babu komai, First Love, amma sai na ga kamar baka da lafiya." Sai da ya ɗan yatsa da fuska tukunna ya amsa da, "Kaina ke ɗan mun ciwo, amma kar ki damu, da zarar na koma gida zan dawo normal. I just want rest." Ummi ta ɗan girgiza masa kanta tare da ɗan murmusawa. Ba ta buƙatar ya tafi gidansa cikin wannan yanayin da yake ciki, ta fi son ya dawo da farin cikinsa kamar yadda yake a da. Duk da a da ɗin ma ba wai ya kasance mai yawan fara'a ba ne, amma ya fi wannan lokacin. Take ta ce, "Ka je part ɗinka, gani nan zuwa yanzun nan." Ya shagwaɓe fuska kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "First Love, ni gida nake son zuwa, ina buƙatar na huta. Kuma akwai aikin da zan yi." Ummi ta sake murmusawa tare da cewa, "No, my son, babu inda za ka je, yau muna tare. Sai na ga wannan kyakkyawan fuskar wannan zakin ta koma tamkar cikakken mutum." Murmushi ne ya ɗan bayyana a saman fuskarsa har dimple ɗinsa ya lotsa. Hakan ko ya yi wa Ummi daɗi sosai har ta sake yin murmushi. "Haba, ko kai fa, ka yi fuska kamar kana filin daga? Haba sadauki na, ka ƙara ɗan sakin fuskar nan taka mana. Na fi son ganin ta ƙunshe da farin ciki." Ta faɗi haka tana dariya. Duk abin da ke faruwa a tsakanin Dini da Ummi, Zinat na zaune a dining area tana jin su. Wani irin feeling ne na daban ta dinga ji a cikin zuciyarta. Ta zuba musu idanu kawai tana kallon su, ba tun yanzu ba suke burge ta. Hakika soyayyar da ke tsakanin uwa da ɗanta daban ce, kuma akwai bambanci sosai da sauran soyayya. Dini ya ɗan langwaɓar da kansa tare da cewa, "Ni yanzu First Love, wani farin ciki zan yi kuma bayan an gama ruguza min rayuwa?" "Ka yi farin ciki yaro na, duniyar nan tamu tana da faɗi da yawa, kuma za ka iya samun farin ciki a cikinta fiye da wanda ka yi missing. Kai dai ka je ɗakinka, gani nan zuwa, ba zan taɓa barinka ka tafi a wannan zazzaɓin da nake gani a cikin ƙwayar idanunka ba. Na san ka sarai da rashin kula da son shan magani." Tana gama faɗar haka ta wuce ta bar shi nan tsaye yana kallonta. A gaskiya baya son abin da umminsa ke ƙoƙarin yi masa, amma baya da zaɓi da ya wuce dole ya yi abin da take so, don baya son damuwa. Farin cikinta shine nashi. Haka ya juya ya kuma komawa part ɗinsa yana mai jin wani irin matsanancin bugun zuciya, ƙirjinsa da ke masa zafi ya dafe tare da zama kan bed ya ɗan jingina bayansa da bayan gado. Bai fi minti 5 da shigowa ɗakin ba sai ga Ummi ta shigo da sallamarta ita da Zinat. Hannunta riƙe da ruwa da magani. Ganinta tare da Zinat ɗin ne ya sa ya amsa sallamar da Ummi ta yi masa a ciki-ciki tare da kau da kansa gefe yana kallon wani gefe. Ummi ta samu guri kusa da shi ta zauna, ita kuma Zinat ɗin ta zauna daga gefen kan bedside ɗin. Zinat na kallon Ummi tana gutsutsura maganin hannunta tamkar dai yadda ake yi wa ƙananan yara, wanda ba tun yau ba ta saba ganin hakan a gurin Ummi. A duk lokacin da Dini ba shi da lafiya haka Ummi take masa, kasancewarsa baya son shan magani. Ummi ta miƙa masa maganin bayan ta gama gutsutsurawa, sannan ta ba shi ruwa, sai da ta yi da gaske da rarrashinsa sannan ta samu ya sha maganin. Har abin ya kusan ba wa Zinat dariya yadda ya dinga yi, amma babu daman yi. Muryarta a sanyaye ta ce, "Sannu my heart, ya jikin naka?" Dini ya mata banza tamkar ba da shi take ba, sai ma zamo da kansa da ya yi kaɗan ya ɗora kan cinyar ummansa tare da sake tamke fuskarsa. Zinat ta miƙe ta ɗauko blanket ta rufe mishi rabin jikinsa da shi, a ran shi ya ja tsaki tare da cewa, "Aikin banza kawai, to ban gode ba." A hankali Ummi ke mishi hirarraki masu daɗi da saka mutum cikin nishaɗi da walwala. A hankali ta dinga jin yanayinsa na sauyawa daga damuwa zuwa murmushin farin ciki, yayin da sanyi ke ratsa kowace gaɓa ta jikinsa da ilahirin jikinsa, har zuwa lokacin da ya ji Ummi take cewa, "A cikin gidan nan Aliyu da Fadila suka yi rayuwarsu mai tattare da tarihi da jin daɗi wanda ba za su taɓa gogewa ba, tare da wani kyakkyawan bebi mai matuƙar kyawun gaske da ɗaukar hankali wanda ke saka su tsantsar farin ciki da walwala. A duk lokacin da suka ɗaura idanunsu akan wannan kyakkyawan bebin, farin cikinsu baya misaltuwa." Dini na jin haka ya sauke ajiyar zuciya domin ya riga da ya gane shi ne wannan kyakkyawan bebin ɗin da umminsa ke nufi. "Nasiruddin," Ummi ta kira sunan shi cike da tsantsar kulawa. Ya ɗago rikitattun idanunsa yana kallon mahaifiyarsa tare da ɗage mata girarsa ɗaya ba tare da ya ce komai ba. Ummi ta yi murmushi sannan ta ci gaba.
Kai kaɗai Allah ya azurta ni da samu a rayuwata bayan tarin shekarun da na yi da aure ba tare da na samu haihuwa da wuri ba. Dukkan wata soyayya da uwa kaɗai ce take wa ɗanta, ina mai tabbatar maka ni umminka ina maka fiye da shi. Ina maka so fiye da komai da ke cikin duniyan nan. Kai ne duniyata, kai kaɗai da Allah ya bar min ka ishe ni rayuwar duniya. Alhamdulillahi kana min abubuwa da yawa fiye da abin da 'ya'ya dubu za su yi wa iyayensu. Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Dini har ya sake gyara kansa kan cinyar umminsa yana dubanta da kyau. Shi kansa ya tabbatar da irin ƙaunar umminsa gare sa. Ummi ta kai hannunta ta shafi sumar kansa tana mai jin ƙaunar tilan ɗan nata sosai a ranta. Dini, kaga Zinat? Sai lokacin ma ya wani tuna da wata abawai Zinat, don shi gaba ɗaya ya manta ma tana ɗakin ma. Ummi ta ce, karo na ƙarshe da zan kuma baka haƙuri a kanta, amma matsayina na uwa a gare ka ina son ka manta da duk wani abu da ya shiga tsakaninku da ita. Ku koma ku shirya tamkar da, ku rungumi junanku ku zauna lafiya shine farin cikina. Ku ɗin mafi kusancin 'yan uwan juna ne, ba na son sake jin komai a tsakaninku baya ga alkhairi. Abin da ya faru ya riga da ya faru kuma ina buƙatar wucewarsa har duniya ta naɗe. Idan har kana son farin cikina da kwanciyar hankalina kamar yadda ka sha faɗa, to ka bar zancen. Saɓanin haka tashin hankali kawai za ka jefa ni a ciki. Domin na san ka, na san halinka, na san taurin kan tsiya da zuciya irin taka. Ummi ta ƙarasa maganan tana mai zub da ƙwalla. A firgice Dini ya miƙe zaune daga kwanciyar da ya yi tare da tarewa da hannayensa duka, hankalinsa a tashe ce, haba First Love, me yau kuma na kuka? Don girman Allah ki yi haƙuri ki rufa min asiri. Zub da hawayenki masifa ce a tare da ni. Da hannun shi ya dinga goge mata hawayen idanunta, muryarsa a sarkake ya sake cewa, Love, ki yi haƙuri da abin da ya faru. Abin da ya faru ya wuce, amma mai tsayawa ne a rai manta shi da wahala kuma sai a hankali. Komai zai goge a memory ɗina, amma insha Allahu zan yi ƙoƙarin na ga komai ya wuce. Amma ita ma ki yi mata magana don wallahi ba zan ɗauki kalar iskancin zub da ciki ba, don ba zai yiwu ina shan wahala ana zubar min da ciki na ba. Ummi ta yi murmushi tana mai dungure masa kai. Yanzu ni kake gaya wa haka Dini? Saboda baka da kunya ko? Ya kashe wa umminsa idonsa ɗaya. Allah First Love, ba wai rashin kunya ba ne, gaskiya kawai nake faɗa. Aiko Ummi ta dinga dariya tana, wallahi Dini ka raina ni da yawa. Idan baka ji kunyata a matsayina na umminka ba, ai ka ji kunyata a matsayina na surukarka. Shi ma murmushi ya yi tamkar ba shi ba. A hankali Ummi ta kamo tafin hannun Dini da na Zinat ta haɗe su guri guda. Ta mayar ta rufe hannuwansa sannan ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin gaba ɗaya tare da rufe musu ƙofar. Bayan fitar Ummi, Dini zaune riƙe da hannun ya kasa cire hannun shi daga gare ta, sannan ya kasa cewa komai, tunani yake kawai ta yadda zai ci gaba da zama da Zinat. Zuciyarsa ke ba shi shawarar haƙura kawai ya zauna da ita da dai ya auri ƙasƙantacciya kuma mara galihu kamar yadda Ummi ta ce, yayin da wani ɓangare na zuciyarsa ke ba shi ƙarfin gwiwar gwara kawai ya yi aure ko ma wace iri ce. Jin saukan hawayenta a hannunsa ne ya sanya shi saurin dawowa daga duniyar tunanin da ya lula. A hankali ya ja numfashi yana fesarwa tare da sakin ajiyar zuciya. Sannan a hankali ya zara hannun shi daga jikin nata ya soma yunƙurin miƙewa. Ya ji ta riƙe masa hannu gam cikin nata tana murzawa, dole ta sa shi ya koma ya zauna yana dubanta. Sai lokacin ya lura da muguwar ramar da ta yi, ya tsare ta da idanun shi ganin yadda take son cika masa kunne da kuka. Duk ke kika jawo matsalar nan kuma insha Allahu a kanki za ta ƙare, ya faɗi haka a ƙasar ran shi. Sautin muryar ta ya jiyo ƙasa-ƙasa tana ba shi haƙuri, my heart, don Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru, wallahi ba zan sake ba. Hannun shi ya sake zarewa tare da katse ta da hannun shi. Shh. Ki riƙe haƙurinki ko zai miki amfani a wani guri don ba shi da wani amfani a gare ni. Maganar za ki sake ko ba za ki sake ba shi ma ba matsalata ba ne. Haka kuma wannan banzan my heart ɗin ko menene da kike kirana da shi, shi ma ba na son jinsa don ba na buƙata, saboda ni ba zuciyarki ba ne. Inda kin bani matsayina haka a zuciyarki kamar yadda kika faɗa, da ba ki dinga min irin wannan muguntar da kika mun ba. Ya miƙe tsaye cikin sanyin jiki ya shige bathroom ya ɗauro alwala sallan mangariba saboda ya soma jin kiraye-kirayen sallah a masallacin da ke cikin estate ɗin. Bai fi minti 3 ba ya sake fitowa ya zo ya tada sallarsa. Tana nan zaune tamkar wacce aka dasa har ya idar da sallah ya zara jallabiyar jikinsa ya saura daga shi sai short nika. Ya kwanta a kan bed ɗin shi. Ya ja blanket ya lullaɓe rabin jikinsa tare da juya mata baya. Tsawon lokaci tana zaune a gurin ba tare da ta san yadda za ta yi ba har sanda ta soma jiyo Kiran sallar isha'i, sannan ta samu ta yunƙura ta miƙe ta shiga bathroom, ita ma ta yo alwala ta zo ta haɗa magariba da isha'i don tuni jininta ya tsaya. Shi ma a hankali ya kuma miƙewa ya gabatar da sallah, ya koma ya yi kwanciyarsa. A hankali ya soma rintsa idanun shi sakamakon baccin da ya soma kawo masa ziyara, ya ji motsin mutum kwance a bayansa. Kwanciya ta yi a bayansa bayan ta cire ilahirin kayan jikinta, lamo ta yi tana shaƙan daɗaɗɗen ƙamshin jikinsa. Laɓewa ta yi sosai a jikinsa tamkar wata baby tare da goga masa ƙirjinta a bayansa. Wani irin shock ya ji a jikinsa tamkar an jona masa wutar electric yayin da sha'awarsa ta soma motsawa a hankali. Shiru ya yi kamar yana bacci ba tare da ya yi wani kyakkyawan motsi ba. Ballantana ta gane ko ya ji wani abu dangane da ita. Cikin ƙwarewa da yadda ya sabar mata wasanninsa, ta soma shafa kyakkyawan gashin ƙirjinsa mai matuƙar taushi zuwa kan nipple ɗinsa. Still shiru ne ya sake biyowa baya. Zuwa yanzu ko ina na jikinsa kirma yake yayin da zuciyarsa take dokawa da sauri da sauri. Gaba ɗaya gaɓoɓin jikinsa sun sauya sun fara amsar saƙonninta har wani shaƙe jikinsa ya soma. Ganin haka ya sa Zinat ta yo ƙasa da hannu daidai ƙasan mararsa. Nan ne fa ya ji ba zai iya barinta ta ci galaba a kansa ba. Carab ya cafke hannunta haɗe da zabura ya miƙe zaune tamkar wani zaki. Ita ma miƙewa ta yi ta zauna kamar yadda ya yi. Tsare ce da rikitattun idanun shi masu matuƙar kyau da tsoratarwa. Take tsoron yanayin yadda yake kallon ta ya mamaye zuciyarta, wanda ta san wannan kallon da yake mata na gargaɗi ne. Amma ta barsa ta yi tamkar bata san abin da yake nufi ba. Don haka ta soma ƙoƙarin sake motsawa zuwa gare shi. A tsawace ya dakatar da ita da hannun shi tare da daka mata wata irin razananniyar tsawa da ta firgita zuciyar Zinat har ta sa ta mannewa da jikin gadon ɗakin ba tare da ta san ta yi hakan ba. Kallon shi take da bayyanannen tsoro a saman fuskarta. Take ya haɗe duk wani emotion ɗin da yake ji a gangar jikinsa. Fuskar shi babu walwala ya sauke idanun shi cikin nata yana mai nuna ta da ɗan yatsansa. Ke, ba na son iskanci da rainin wayo. Ko an ce miki ni ɗan iska ne da ban san ciwon kaina da abin da nake yi ba, wato ga ni jarababbe ko? Kin wani kwaso jiki kina manne min. To jarabar tawa bata mai da ni ɗan iska ba, ban san wanda bai san abin da yake yi ba. Kin ma raina wa kanki hankali wallahi, ga ni stupid da dinga miki ciki, ke kuma kina yawon zubarwa ko? To wallahi baki isa ba. Bari ma ki ji, wannan shi zai zama last warning da zan miki. Kar ki sake na kuma ganin ƙafarki a inda nake. Matsawar ba ni ne da kaina na buƙaci hakan ba. Ban san me yasa ma tuntuni har na amince na zaɓe ki a matsayin abokiyar rayuwata ba. Ko da zuciyata kin isa ki hango, ballantana har ki samu waje a cikinta da damar zuban min da jini na. Ko da kuwa mun koma gida ne, ban ce ki zo gare ni ba, ki je ki riƙe mahaifar.